Da rana, oga.
Yawa officer, sannu, ya aiki?
Ya na ga zufa kake haka?
A kawai dai ka san ana zafin rana ne, ko motan kaga ba AC, da shike motan talakawa ne.
Ok, to so ka buɗe mana boot.
Ah, to ai ba komai a boot ɗin fa, officer. Ba komai.
Ano kar ka damu, so ka buɗe mana, aiki ne.
To, amma dai ba dai komai dai.
Kai malam, waye ne? Ka fito ka buɗe mana mota.
To, ba damuwa.
Adam! Ya na ganka da wannan motan kuma ban taɓa ganin shi ba?
Eh, motan wani abokina ne ya dan zo na, kuma shine sai mahaifin ke kira ni, shi nace da Allah ya bani aro in je in dawo in kama motarsa.
Ya haka? Ina amaryan taka? Na ganka kai kaɗai.
Eh to, na bar ta gida, na bar ta gida, na bar ta gida.
Adam kenan. Ku ji tsoron Allah kai da Daddy. Kuna neman ku cutar da baiwar Allah nan da bata san komai ba.
Maryam, ba za ki gane ba ne.
Dama maganan kenan kullum ba zan gane ba, kuma har yau har gobe ka kasa ganar da ni. Yanzu ina za ka je?
Gida ne, ina saurin je, kamar da na faɗa miki daddyn ki ya kira ni, wanda nake saurin jin same shi.
Ok, tun da dama gida za ka je, sai mu je ka sauke ni, dama kaina na ciwo.
Amma ba na ga kamar kina bakin aiki ba? Na ga lokacin dawon ki gida bai ba ko?
No, kar ka damu. Yara na za su yi taking duty.
Amma dai to mu shikenan, mu je dai.
Inspector. Ina son ku yi take over duty nan saboda kaina na ciwo, zan je gida in kwanta. Amma zan kira ku, duk abin da yake ciki ku yi informing ɗina. Hello, sir.
SP Maryam. Kina ina ne?
Eh, muna nan gurin stop and search.
To ki zo yanzu yanzu, ina son gani. Yanzu ba.
Ga mu nan zuwa, sir. Okay sir, thank you sir.
Maryam, lafiya kuwa?
Lafiya kalau, ina ga kawai zaka je, zan zo daga baya.
Okay, to shikenan, ba damuwa.
Kana hauka ne? Me yasa baka bari Amina ta kashe Dumba? Ka san da Amina take a waje na? Sha sha sha.
Mai gida, ka kwantar da hankalinka mai gida. Kashe gashi ba shi ba ne mafita. Amina ta riga da ta mutu. Saboda haka mai gida, mu fuskanci gaba kawai.
Demba, yanzu me mafita?
Ina da mafita.
Ina sauraron ka, mecece mafitar da kake faɗa?
Tun ranar da Suleiman ya zo nan gidan, ya ga Adam, ya san zaman Adam a gidan nan ba alkhairi ba ne. Alhaji, taƙaice maka wannan zancen. Amina matarka ita ce tsohuwar matan Adam wanda yake nema.
Sannan zaman Adam da yake a gidan nan yana maka biyayya ne ba don komi ba, sai don cin amananka da shi da matanka Amina.
To, wa ya faɗa maka wannan magana?
Suleiman ne ya faɗa min rayuwar da Adam suka yi tare da matan shi a baya. Adam ya zo garin nan ne ba don komi ba, sai dan ya je ƙauye ya samu labarin an watsa wa tsohuwar matansa acid a fiska. Shi ne ya zo nan cikin birni domin ya neme ta.
Tabbas biri ya yi kama da mutum. Domin ranar da muka fara haɗuwa da Adam, alamu ya gwada cewa lallai Adam baƙo ne. Idan baka manta ba mai gida, mun kawo Adam da jaka irin na matafiya a tattare da shi.
Gaskiya ne. Lalle Suleiman ya ci amana ta. Bai faɗa min ba domin ɗauki mummunan mataki da wuri. Gaishe ya ƙyale ni.
Ka yi haƙuri ranka yi. Suleiman ya shirya tsaf domin faɗa maka.
Lallai Adam ya cancanci horo mai tsanani.
Ka yi haƙuri ranka yi. Duk da cewa mun san Adam ba shi ya kashe Amina ba, amma kuma muna da hujja a hannu mai ƙarfi wanda zai nuna mana cewa Adam shi ya kashe ta.
Wace irin hujja?
Ganin yadda Adam ya rikice akan mutuwan matansa Amina ya kai hujjan da zai nuna maka tabbas cewa suna da alaƙa mai ƙarfi a tsakaninsu.
Na ji daɗin zuwanka.
Alhaji.
Dakata, bayan ka kashe Amina me zaka faɗa min?
Na kashe Amina kuma Alhaji? Ni na kashe Amina? Dan ba masani, ku masa bayani mana. Dan ba ina kai ka zo har gida ka zo ka ɗauke ta. Kuma kai masani ina kai ka kiran a waya kace in zo Amina ta hatsari a mota. Dan Allah ku masa bayani.
Haka ne, amma kuma lokacin da ka zo tana numfashi, sai dai idan kai ne ka ƙarasa ta.
Kaga Adam, baka da wata mafita, ka daina wata noke-noke. Tun kafin ka zo labari ya riga ya iske ni da abin da kai.
Me haka kuma na masani? Me nake gani haka?
Ni ma haka ne.
Alo DPO, ka turo yaranka su zo gidana, akwai babban matsala a gidan. Na gode.
Kaga Alhaji, zan iya kashe ka.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Hajiya Asma'u Ilyasu Manu, CEO ta Faiz Global Resources Nigeria Limited. Ina muku barka da wannan lokaci. Na zo muku da abubuwa daban-daban wanda ba ruwanki da shan magunguna na mata. Mai ya lalata miki jiki, ya mayar miki da kalan ki kika zama kala biyu. Gobe wannan kurji ya fito miki a fuska. To fa ga dama ta samu. Ina maza masu jin nauyin jikinsu, ka je ka dawo daga gurin aiki, jikinka yayi nauyi, kasala ya kama ka. To ina da wani specialty na herbal wanda zai maka maganin maiƙon da ka ci, wanda.
Zai maka maganin basir, wanda zai saka ka kuzari kai har da zamantakewa na auren ku tsakaninka da kai da matarka. Ina maza masu son su ci yaji, wanda idan ka ci yau sai ka da ka zo ka mun godiya saboda amfanin shi a jikinka. Yana maganin sanyi, yana maganin basir, yana maganin maiƙo. Na mata, kin taɓa kanki kin ji wari, to akwai turaren gashi. Sannan akwai humra na zafi ne wannan humra, lokacin sanyi ma akwai nashi daban. Sannan akwai body spray na maiƙo. Akwai magani wanda zaki saka, turare ne kuma magani ne, zaki saka shi a cikin ruwan wankanki, wanda a koda wani lokaci idan kika fito daga bayan gida sai mai gida ya baki kyauta. To ina mata, ga dai shampoo ɗinmu. Wannan shampoo idan kika yi amfani da shi yana sa laushin gashi, yana hana karyewan gashi. Ga conditioner ɗin shi a haɗe. Sannan ga manki wanda za ki riƙe a haɗe da shampoo ɗinki, ki tafi da shi salon a wanke miki kai. In kuma namu salon ɗin za ki zo, dama mun riga mun saba amfani da shi. Sannan ga oil. Shi kuma wannan oil ɗin amfanin shi, za ki dinga oiling ɗin kanki, yana maganin karyewan gashi, yana maganin dandruff, yana sa baki kai. Har idan mace ko budurwa ko karamar yarinya aljanu suna yawan bige ta, to za ki dinga yawan shafa mata a kanta, to insha Allahu zai mata magani. Domin wannan mai yana da sinadari da yawa, herbal ne, abubuwa ne natural, babu chemical a ciki. Wannan kuma ki dinga yin kitso da ke da yaran ki da a ciki da shi. Mahaɗinsu wannan haka suke, haka muke siyar da set ɗinsu. Wannan hair cream treatment, wannan treatment oil, watan na Fa'is kenan. Kowanne da nashi amfani. Amma yar uwa, zan so idan za ki yi amfani da shi ki haɗa su duka haka. Wannan ma maza za su iya amfani da shi. Ni product ɗina ba namiji, ba mace, ba yaro, ba ƙarami, kowa zai diga zai yi amfani da shi. Kai ko jariri ne aka haife shi yau za a iya mishi amfani da shi, because babu chemical a ciki, abu ne natural kuma na Islamic a ciki, kuma abubuwa ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana mu yi amfani da shi domin samun warakanmu. Kun san cewa muna da abubuwa da dama wanda ya kasance warakanmu amma ba mu san shi ba. To ilimi ne abun. Shi kuma wannan da kuke ganin shi feminine wash ne na mata. Wannan asalin natural ne, babu chemical a ciki. Wannan mun haɗa dukkan wani abun da malaman sunna suke cewa a haɗa a ciki, mun haɗa shi ne guri ɗaya. Wannan kuma oil ne. Ina ga maza masu bushewan jiki, kullum fatarka tana nan da tauri, wannan maganin ka ne. Idan kana shafa shi fatarka za ta yi laushi, ko in kina shafa shi ko ka shafa wa yaranka. Ga kuma sabulu na yara. Wannan yaro ko yau aka haife shi za a mishi amfani da shi. Magunguna ne a ciki wanda yana maganin amakyakya, yana maganin kurga na yara, kuma sannan an haɗa dukkan da wasu irin kora ko saɓa na yaro, duka zai mishi amfani wannan. Sannan wannan sabulunmu ne na mata har da maza, kowa zai yi amfani da shi. In kin so ɗan shekara 3 zuwa 5 za ki mishi amfani da wannan, magidanci zai yi amfani da wannan, mace za ta yi amfani da wannan. Kowa kalan fatan shi zai fito, babu chemical a cikin sabulun nan, gashi nan natural ne. Sannan wannan man shafawa ne, namiji zai yi amfani da shi, mace za ta yi amfani da shi, yara za a shafa wa yara. Wannan tea ne, ganyen shayi ne, ko mu ce faudan shayi, ba Lipton ba ne a ciki, gari ne a ciki, wanda idan ka sha shi, ke mace akwai hanyoyi da dama wanda zai miki amfani. Kin huta da neman maganin mata, namiji kuma ka huta da neman maganin zamantakewan aure. Sannan bayan haka zai ƙara maka kuzari, zai muku maganin typhoid da hawan jini, duka duka yana irin wannan magani. Sannan har da yara. Ga masu buƙatan kayanmu, muna bayar da sari daga nan cikin gida har zuwa ƙasashen waje. Nesa ta zo kusa. Ga adireshinmu: Ukur, Jos South Local Government, Unguwan Doki, Behind Bamdis, Plateau State. Ta inda za ku iya samun mu, WhatsApp number mu 07066793368, ko ku kira mu direct 07086870500. Sai kun zo.
Kuma in kashe kaina don shine kaɗai mafita a gare ni.
Tun da yanzu na rasa Amina.
Kaga Adam, ni ban shirya barin duniya ba. Dan Allah dan Annabi, duk abin da kake so zan baka. Amma kar ka ce za ka ɗau rayuwata.
Kaga Alhaji, ba na buƙatan komai daga gare ka. Na maka biyayya iya biyayya, tamkar wanda ya haife ni. Amma ba abun da kake shirin saka min da shi sai wannan shirin da kuke so ku min yanzu. To wallahi da in bari hukuma zo su kama ni akan laifin da ban aikata ba, gara dukkan mu mutu a nan wurin.
Kaga Adam, in dai dan wannan ne zan goge duk abin da ke cikin waya. Na ce ina goge dai shikenan.
Ba gogewa nake buƙata ba, kawai wayar nake buƙata. Ka bani wannan wayar da ke hannunka.
Waya kuma?
Eh, za ka miko ne ko sai na matsa kunamar?
Kaga, a'a, in dai waya ce gata, gata.
Ko bani wannan rigan.
Sai dai fa mai gida, duk wata hujjan da muka tanada a wajenmu, Adam ya riga ya gudu da shi. Yanzu menene abin yake ne mai gida?
Demba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle mutumin nan ya cika babban azzalumi. To yanzu Adams, me ya abin yi?
Ni ma kaina ban sani ba Shehu. Amma na yanke hukuncin barin gari ne kawai.
To ni wai shi wannan mutumin wai shi ya fi ƙarfin hukuma ne? Ka tattare shi ka kai shi gurin hukuma mana, ka musu bayani tun daga farko har ƙarshe. Ya fi ƙarfin hukuma ne kan a kai shi gurin hukuma su yi maganin shi.
Shehu, baka san wayan Alhaji Zanna ba ne, ko kuma in ce labarin Alhaji Zanna kake ji. Yanzu idan na tashi na je na samu hukuma, magana ce fa kawai na baki. Idan suka ce min ina shaida yi, ban da shaida da zan bayar a kansa. Kuma hukumar nan da kake gani, Alhaji Zanna yana da yaransa a cikin hukuma, cikin 'yan sandan nan yana da yara da yawa a cikinsu. Ƙarshe ma abin kaina zai dawo.
To yanzu ina ka nufa ke?
Kawai dai ni yanzu gaskiya Shehu, ban san ina zan je ba, gida zan je, daji zan je. Kawai dai yanzu abin da nake so da kai, ka raka ni ko in samu keke nape. In Allah ya da cikin keke nape ɗin nan dan san inda zan je, sannan kuma duk inda nake, tunda Allah ya sa yanzu na haddace numban ka kaina, zan kira ka. Kawai ka taya ni da addu'a kawai.
To shikenan, ina nan zan yi ta taya ka da addu'a. Ubangiji Allah ya fidda kai wannan halin da kake ciki. Mu je in taka ma.
Allah gani gare ka. Yanzu idan na ce zan koma can asalin garinmu inda na fito, na san Alhaji Zanna yana da hatsari sosai. Yana iya turo 'yan sanda su zo har wajen su zo su kama ni, ko kuma ya turo wasu daga cikin 'ya'yansa su zo har wannan wurin su zo su kashe ni. Ya Allah, Allah ka taimake ni. Kai a'a, kawai dai yanzu abin da zan yi, dan shiga wannan dajin da nake gani ne, ko da rugan Fulani ne in je in zauna. Na ɗan ƙara nazari, in ya so can gaba sai in fito, in zo in wanke kaina daga zargin da ake mini. Ina ga wannan shine kaɗai mafita a wajena. Direba, wait, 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 wait. Tsaya, tsaya. Wait.
Demba.
Sai mai gida.
Ya magana Adam?
Duk inda ya kamata mu zaga mai gida, mun dudduba ko ina, amma ba mu san inda Adam ya bi ba.
To ba damuwa. Yanzu daga police headquarters nake. Abin da nake so da kai, ka je ka sami Inspector Bello. Ka ce tracking ɗin wannan wayar tawa a duk halin da take ciki.
Can police headquarter da kenan.
Eh.
To shikenan, bari in je in same shi.
Je ka. Adam, Adam, Adam.
Daga dukkan alamu Adam baya nan. Amma idan kere yana yawo, to ai zabo ma na yawo. Dole na san wata rana za a haɗu. Ku zo mu je.
Mai gida, ina da ɗan wani kokonto.
Diesel, kokonto fa kace fa. Wani irin kokonto kenan?
Mai gida, na ga tun ɗazu muke karaɗewa, mu shiga nan mu fita nan, mu shiga nan mu fita nan. Kuma har yanzu babu shi, babu labarin shi. Anya yana cikin nan dajin kuwa?
Haka ne Diesel, ni ma na yi irin wannan tunanin naka. Sai dai bai kamata mu yi saurin yanke hukunci ba. Amma abin da nake so da ku shi ne, dole za mu kasu gida biyu. Kai Diesel da kai da Malmo, ina so za ku yi nan, ni kuma za ku bar ni tare ni da gashi. Amma duk halin da ake ciki shi ne, ina so nan da awa ɗaya mu kasance mun haɗa nan. Idan har ba mu gan shi ba, tabbas Diesel maganan ka gaskiya ce.
Mai gida, hukunci ya yi, nan da awa ɗaya sai mu hallara nan wajen.
Yauwa, haka ne. Na manta ban faɗa muku ba. Lalle lalle mai gida yana son sa a raye ne domin a kai shi hukuma su hukunta shi. Sannan kuma duk yanda za a yi ku tabbata wannan wayar da yake hannunsa, ku tabbata kun karɓe ta.
An gama.
An gama.
Amma ka san oga ba zuba mana ido zai yi mu kama shi a hannu ba, don komai zai iya faruwa.
Shikenan, za ku iya yin abin da ya dace. In ma sumar da shi kuke so, za ku iya sumar da shi. Amma dai ku tabbata wannan wayar da yake hannunsa. Ku tabbata kun karɓe ta. Za ku iya tafiya.
An gama, mai gida.